Hey, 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 hey.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa khillanihi, amma ba'd. Godiya muke wa Allah jalla wala wanda ya sake dawowa da mu a cikin wannan sangaya tare da almajirai masu albarka. Babu shakka mun yi karatu a cikin kitabu siyam, kuma Allah da ikonsa mun iya mun gama wannan babi. To yau kuma da mu soma halka ta bakwai a cikin babi na kitab alhajj wal umra. Malam na cewa ta'rif alhajj. Alhajj lokatan a yaren Larabanci, idan aka ce hajji mai ake nufi? Shi alqasd, a nufi wani abu. Tankan ko me ka nufa yana ya bada ma'anar hajji. So shi ana ce da alhaji hajjan don me yasa? Don ya nufi gidan Allah jalla wala. Mala ya ce ɓangaren shari'a kuma, idan an ce alhajj ana nufin at-ta'abbud lillahi subhanahu wata'ala, shine mutum ya bauta wa Allah jalla wala da nufin gidan Allah mai haramci ko kuma mai sarki. Sannan ya ce da bibi kuma mashaa'ir, sharutta da aka ajiye na aikin hajji baki ɗaya a lokaci da aka iyakance, sannan kuma akan yanayi da aka iyakance na ayyuka da mutum zai aikata ya zama ya samu aikin hajji, ma'ana hajji a shar'anci kenan. Malai kare cewa an faranta mana yin aikin hajji a cikin kwanuka na ƙarshe a rayuwar Nabi sallam. Hijira tana da shekara na 9 bayan hijirar sallam zuwa Madina an ka faranta muna yin aikin hajji. Amma gabanin haka ibada hajji sanannen ibada ne ko sanannen ibada ce a ga al'ummomin da sun ka shuɗe tun daga zamanin Annabi Ibrahim alaihi salam, tun zuwan musulunci ma mushrikai sun kasance sun san da zaman hajji, amma yanayin hajjin ne aka yi kare-kare da shirka shirka a ciki sai ya bambanta, amma akwai hajji. Amma mu shari'a Nabi sallam yanzu aka faranta muna aikin hajji. To bayan faranta muna aikin hajjin nan, shi Allah jalla wala ya ce muna walillahi ala nasi hijjul baiti man istata ilaihi sabila. Wai Allah jalla wala ya hukunta muna ziyaran gidansa ga duk wanda ya tanadi iko ko mai ya mallaki iko na gare shi hanya. Taka duk wanda ke da iko, duk wanda ke da dama, akwai bukatan ya je aikin hajji. Sani malam ya ce hukumar hajji, ina hukuncin hajji a shar'ance? Shi malam ya ce wajibun fil umri marra, wai wajibi ne amma so dai a rayuwar mutum. Daga idan kai hajji so ɗaya ya wadatar, amma inda iko za ka yi maimaita su ba matsala. Shi malam ya ce wai saboda faɗin Allah jalla wala da hadisai da sun ka sauka da sallam da ijma'in malumma baki ɗaya, Allah jalla yana ce muna walillahi ala nas hijjul baiti liman istata ilaihi sabila. San a cikin hadisi kuma an samu hadisi daga Abdullah bin Umar, Allah ya kare yadda da su biyun duka, yana cewa wani sallam ya ba mu labari, yayi zance da Musa, ya ce wa buniyal islam ala khamsin, wa an gini musulunci akan gimshikai guda biyar. Daga cikin mutum ya tabbatar babu bauta da gaskiya shi Allah, sannan kuma sallan kuma manzon Allah ne. Sannan ce da sayar da sallah, sannan za a ba da zakkan dukiya, sannan za a sayar da aikin hajji. Dan ka mun samu aikin hajji a cikin gimshikan musulunci kenan, sannan da azumin watan Ramadana. Sannan akwai dalilai da dama da ke nuna wajibcin hajji. Daga cikin dalilan faɗin sallam da ya ce ya ayyuhan nas qad faradallahu alaikum alhajja fa hujju, ya ku tattaran mutane, Allah jalla wala ya hukunta muku, ya rubuta muku yin aikin hajji, saboda haka ku yi aikin hajji. Faqala rajul, wai wani mutum ya ce afi kulli amin ya rasulullah, shin wannan hajji za mu yi ta zuwa kowace shekara ko ya? Sha annabi yayi shiru yayi kawaici. Zuwa can she wannan mutum ya kara maimaita su uku. Sha annabi ce law qultu na'am, wada zan ce i, wada ta wajaba ko ya wajaba a kanmu, wala mastata'tu, ko ba za mu iya mu yi haka ba, a ce kowane shekara dole kowa ya ti hajji. Kaga cewa akwai takura a ciki wajen kashe kuɗi, wajen ma wahala da gajiya da sauransu, da ma yawan mutane za ta tattaru a wannan bigire a zo ma ba wajen sa kafa. Amma shi Allah jalla ya sauwaka mana kowane mutum ko da so dai a rayuwansa. Sani ɓangare ijma'i kuma, malai ce tattaran malumma addinin musulunci baki dayansu sun dace cewa hajji rukuni ne ko gimshike ne daga cikin gimshikan musulunci guda biyar. Daga cikin falalan aikin hajji an samu hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda da shi, yana cewa wai na ji da kunnuwa na sallam yana cewa man hajja lillahi azza wa jal, Wai wanda ya aikin hajji saboda Allah jalla wala, sannan bai yi basa ba, bai yi wargi ba, bai yi zantutuka na banza ba, bai yi mummunan aiki ba, bai zo da wata alfasha ba, wa raja'a ka yawmi waladatu ummu, wai dai dawo gidansa kamar yanda aka haife shi ran da uwarsa ta haife shi ko ta ajiye shi a duniya. Me yake nufi da wannan? Tankan za a kankare masa zunubansa da kurakuransa duk baki ɗaya, ya zama kamar jinjiri wanda baya da laifi, wanda alkalami bai soma aiki a kansa ba. Wannan yana nuna lalle akwai falala a cikin yin aikin hajji. Sannan mun samu daga hadisi kuma daga Abu Hurairah no, yana ba mu labari yana cewa Nabi sallam ya ce da su: "Hajjal mabrur laysa lahu aljaza illa aljanna." Wa hajji karbabbe ko hajji karbabba wa baya da sakayya shi da aljanna. Tanka duk wanda ya je hajji ya bi sharuɗan hajji aka karɓa masa, zai samu aljanna. Wai sa'an nan bai dace ga wanda ya nufi aikin hajji ya zama lokacin da yake aikin hajjin nan yana yawan rigima da sa'insa da mutane, yana yawan jayayya da mutane, yana yawan faɗan kalmomi na fasikanci, kalmomi na banza, kalmomi na zage-zage da cin mutunci. Wa haka nan bai dace kuma yana aikata ayyuka na banza ba. Allah jalla wala yana ce muna: "Alhajju ashhurun ma'lumat, faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj." Babu wannan ayyukan duka baki ɗaya a cikin aikin hajji. Kowane lokaci mutum ya zo maka da wata mummuna, shi kai haƙuri ku rabu lafiya. Kaka bi da ka je rama ramuwa, ka je fansa, ka je nuna kai ma ikonka, ka waye gari ka bata aikin hajjinka. Allah kiyaye mu da wannan. Daga cikin sharuɗa na wajibcin hajji, wa hajji ke wajaba a kansa? Malai ce na farko musulmi, ya zama wanda zai idar da aiki hajji na musulmi da ba kafiri ba ne. Sannan na biyu kuma al'aql, ya zama yana da hankali, ya mallaki hankalinsa. Wannan na nuna mana cewa ba dole ba ne akan mahaukaci wai dole je hajji, ko a yaro wanda bai balaga ba wai dole je hajji. Amma idan wannan yaro ya tafi aikin hajji, za a karɓa masa, iyayensa kuma ko wanda ya jibinci lamarin sai aikin hajjin nan zai samu wannan lada na aikin hajjin nan, don alkalmi bai soma aiki a kansa ba. Sannan na uku kuma albulug, ya zama mai shin ya balaga, yana ganin maniyyi ko ya samu gashi na amata da sauran wajaje baki ɗaya, alamu na balaga duka suna tare da shi. Tankan yaro ba dole ba ne akan shi, amma yayi za a karɓa masa, kuma iyaye ko wanda suka ji lamarinsa za su samu lada. Dalili a bisa ga haka, hadisin da Sayyida Aisha, Allah ya kare da ita, ta rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Rufi alqalam an thalas", wa an ɗauki alkalami, ba za a kama dangin mutane guda uku da laifi ba. Daga ciki sai ta ce: "Anna'im hatta yastayqiz", wanda ya baci har shi lokacin da ya tashi tukun alkami dai so mun aiki a kansa. Sannan ya ce kuma: "As-saghiru hatta yakbur", ƙaramin yaro har lokacin da zai girma ya balaga, shi ma alkalami zai so mu aiki a kansa. Sannan ya ce: "Wal majnun", sannan da mahaukaci, hatta ya'qil aw yufiq, har sai ya dawo a cikin hankalinsa ko kuwa ya farfado. Wanga mutanen ga duka baki ɗaya, wanga sharuɗa na nuna cewa aikin hajji ba wajibi ba ne a kansu. Sannan malam na cewa: "Law hajja sabi fa inna hajjahu sahih", wada ce dan ƙaramin yaro zai nufi aikin hajji amma ya tafi da jama'a, shi ma ya duk abin da ake yi wa hajjin ya yi daidai kuma ya wadatar, za a karɓa masa. Sai ce dalili a bisa ga haka hadisin da Ibn Abbas, Allah ya kare yadda da shi, rawaito cewa Annabi sallam yana suna tafiya tare da sallam, sai suka hadu da waɗansu matafiya na daga mutane masu yawan gaske. Sha Annabi sallam ya tambaye su: "Manil qaum?" Su waye wannan mutane? Bal mutane suka tambaya, su waye ku? Sai suka ce: "Qalu al muslimun", wai su musulmai ne da su aikin hajji. Sai suka tambaye su, kuma ku ne wa? Kai ma kai ne wa? Suka tambaye Annabi. Sai ce da su: "Ana Rasulullah, ni ne manzon Allah alaihi salam." Sai wata mata ta daga yaro ta nuna Annabi sallam, shin Annabi, mu ma za mu hajji, wannan yaro idan ya je hajji yana da aikin hajji? Sai Annabi sallam ya ce: "Na'am, walaki ajra", wai na'am, gaskiya ne, kina da ladan aikin hajjin da wannan yaro zai yi. Dan kan idan yaro ya tafi hajji, wanda ya jibci lamarin shi, wanda ya kula da shi, shi ma yana da ladan aikin hajjin wannan yaro, don dama alkalmi bai soma aiki akan wannan yaro ba. Sani daga Ibn Abbas no, Allah ya kare yadda da shi, yana cewa Annabi sallam ya ce da su, wai duk lokacin da aka samu dan yaro ya bai balaga ba yayi azumi, yayi aikin hajji, bayan aikin hajjin nan alhalin alkalmi bai aiki a kansa, Sai Annabi sallam ya ce wai hajjin karbabba ne, hajjin ya dace, amma a lokacin da ya balaga zai sake maimaita hajjin farilla da ke a kansa. Tanka ba za mu ce kuma a wannan da yake shekaru la'alla 10 ya taba hajji, so shi yanzu komai arzikin shi baya bukatar hajji tun da ya taba hajji. Akwai bukatan tun da yanzu ya balaga dole ya maimaita ya sake hajji na farilla da ke a kan shi. Sannan na hudu, mutum ya zama yana da yanci, hurriya, ba bawa bane a karkashin wani. Bawa ba tilasta bane akan shi ya aiki hajji, shi da idan mai gidansa ya ba shi dama. Sannan na biyar, yanzu mutum al-qudra alal hajji bil mal wal badan, mutum na dauke da iko na dukiya da kudade, sannan da karfi na jiki. Tankan komin kudin mutum, komin arziki da Allah ya ba mutum, in baya da karfi da zai iya ya bi sawun aikin hajji, ba tilas bane a kansa. Shi da Allahumma in dai curuta ko ciwo da ke damun sannan ciwo ne da ba kaunan zai iya samun lafiya, wani zai yi masa hajjin a madadin shi baki daya. Mala ya ce wa an samu hadisi daga Ibn Abbas yana cewa wata mata ta zo Annabi sallam, ta ce Annabi sallam, Annabi, ubana ya manyanta kuma ya sufa, amma yana da iko ya je hajji, amma ba karfin jikin. Idan an dora shi akan abin hawa faduwa yake, ba zai iya tabbata akan abin hawa ba. Sai Annabi sallam ya ce da shi, ke ki hajji a matsayin shi. Kuma daga cikin hajji a matsayin bitawkil kuma yana bukatan kai da za ka yi hajji a matsayin mai shin nan ya zama kai ma ka taba hajjin tukunnan ka qualify ko ya dace kai ma za ka iya ka yi ma wani hajji. Amma wanda ya mallaki iko yana da dukiya, bai dace bai zauna ya ce wai shi ya bada kuɗi wani ya je masa hajji, shi baya da lokaci, ga business, ga kaza ga kaza, baya da lokaci wani ya je masa hajji. Malai ya ce wannan bai dace ba, sai shi da kanshi ya je ya yi wannan aiki. Sannan malai ya ce a bangaren mace kuma ana bukatan mai shin ya zamo ko ta zamo ita ma an mata izini daga mijinta ko wanda ke jibintar lamarinta, kuma sannan akwai maharami ko tana tare da tattaran jama'a da za su fita a tare. Sannan cikin sharuɗan kuma ya zama mai shin ya mallaki guziri kuma isasshen guziri, ba da ka je aiki hajji ka je kana bara, wani ba ni kaza, ba ni riyal kaza in sai kaza, wani yi min kaza, wani don Allah kaza. Wannan Allah bai sa ka tanka ba ka mallaki iko ba. In dai ka mallaki iko, akwai bukatan kai da kanka ka iya ka je bigiran nan kai aikin hajjinka, ba da ka dukufa kan barace-barace da tambayan mutane da ganin laifin mutane ba. Sannan malai ce mawaqitul hajji, wani irin lokuta ne aka lokuta ai aikin hajji? Shi malai ce al-mawaqit jamu miqat, dai ana ce miqati, da yawan su ko tattarin sha ce mawaqit. Malai ce lokatan al-miqat lokatan al-hadd, iyaka ko karshen wani abu ko daidai iyaka da aka yi ma wani abu. Shi malai ce wai a shari'ance kuma idan muka ce mikati, mikati kuma ya kashi kashi biyu: mikati zamaniya, sani mikati makaniya. Mikati wanda yake da alaka da lokaci, akwai lokacin da yake soma, akwai lokacin da yake karewa. Sani mikati wanda yake da alaka da bigire, wannan bigiren nan ne mikati da za a dauki niyya ko a za a yi wasu ibadu a wajen. Tanka in ba wannan bigiren ba, ba za ka yi wannan ibadan nan ko ina ba. In ba wannan lokacin nan ba kuma ba za ka kai wannan ibadan cikin kowane lokaci da ba, dai wannan lokacin da aka iyakace maka. To shi aka ce miqat, ai haddi da aka ajiye na lokuta. Na farko miqati na zamaniya wanda ke da alaka da zamani shine watannin aikin hajji. Mala ya ce wannan kwanuka suna somawa ne tun daga farkon watan Shawwal, an shiga watannin hajji kenan. Lokacin mutum zai yi niyan hajji tun daga Shawwal, ka kama hanya ka je miƙati ka yi niyyar hajji, la'alla ka je ka yi umra kuma ka zauna kasan Makka har ranar tarwiya. Amma cikin azumi ba lokacin watan hajji ba ka yi niyyar hajji, gabanin watan Shaban ba lokacin hajji bane, ba ka yi niyyar hajji. Wannan malam ke so mu fahimci. Malam ya ce akwai wannan damar mutum zai yi niyyar hajji har ya zuwa ga watan na Zulhajj idan ya samu rana na 10, tanka an gama arfa kenan. Tanka matukar arfa ya wuce har an shiga ranar idi, ranar yanka, ba damu wani ce wada zo doki niyya yayi hajji. Amma ranar arfan da mutum na doki niyyar hajji ya zo samu musulmin arfa, shi ma ya samu hajji. Tanka wai na karewa bayan arfa ta kare kenan. Allah jalla ya ce muna Alhajju ashhurun ma'lumat, walalle hajji watanni ne sanannu, watan Shawwal, watan Zulkaida da watan kwanuka guda 9 a watan Zulhijj, kwanukan hajji kenan. An samu hadisi daga Ibn Umar yana cewa ashhurul hajj, wai lalle kwanukan hajji ko a'a watannin hajji su ne Shawwal da Zulkaida da Zulhijj, ko kwanuka 10 na watan Zulhijj, haka shi ma ya rawaito. San idan mun cire kuma zuwa na biyu, mawaqit almakaniya, wanda ke da alaka da bigire inda ake ɗaukan niyya. Malai ce abin da ake nufi da wannan, akwai iyakaci da wajaje na sallam ya iyakace ko na alhaji sai ka biyo wannan hanyar na ka ɗauki niyya a wannan hanyar. Matukar kana da zama a baya, wajen zaman ka na nisa da wannan wajajen nan, dole ka biyo wannan hanyoyin. Sai malai ya ce wa Annabi sallama ya zabi muna wajaje guda biyar, sani Sayyidina Umar, Allah ya kare yadda da shi, shi ma ya zo ya kara muna ɗaya. Ibn Abbas ya rawaita hadisi na cewa Annabi sallam ya iyakace ma mutan Madina Dhul Hulaifa, inda yanzu ake suna Abiyar Ali, ya zama wajen ne da su doki niyya. Kuma idan mun ce dokan ihrami, muna nufin yin niyyan aikin hajji, ba zalla saka kayan ihramin ba. Wai mutan Madina da su doki niyya ko da su doki ihramin su daga Dhul Hulaifa, inda ake suna Abiyar Ali a wannan zamani. Sai ce wali ahli Sham, ga mutanen Sham. Idan mun ce Sham kuma muna nufin yankunan Lebanon, Suriya, Palestine da Jordan. Wannan yankunan nan su ake suna ƙasashen Sham. Wai su ma nasu mikatin ne suna dokuwa daga Juhfa, inda su ma za su doko niyyan su kenan na hajji. Sai ce wali ahli Najd. Idan mun ce Najd, muna nufin karkaran Qasim da mutan Riyadh da sauransu, da 'yan Asiri da sauran wannan yankunan baki ɗaya, da 'yan Taif. Wasu ma za su doko niyyansu daga na Karnu Manazil, wajen yanzu ana yin wajen suna As-Sa'diyya, wajen da su doko niyyansu. Sai ce wali ahli Yaman kuma Yalamlam, mutane Yaman kuma su ma za su doki niyyan hajjin su daga Yalamlam, wajen su ma za su doko. Wai sa'an duk wanda ya biyo wannan hanyar kuma, ko da ba shi ma ba 'yan karkaran ba ne, amma wannan hanya zai biya shiga Makka, shi ma zai doki niyyansa. Kai ba dan Madina ba ne, amma jirgin ku ya sauka Madina, ka je ziyara, da ka je Makka hajji, kai ma da ka doki niyya daga inda 'yan Madina ke dokan niyyan hajjin su baki ɗaya. Sani ya ce waƙata Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu, wai Sayyidina Umar shine wanda ya iyakace mutanen Iraq kuma mai Zatu Irq, wannan bigiran nan shi ma ya sa su masu doko niyyan su daga wajen. Malam ya ce wai idan za mu rarrabe bayanai akan harkar mikati, kamar yadda muka riga mun kai bayani, Zulhulaifa mikatin mutanen Madina da wanda ya biyo a wannan hanyar. Ya ce wai Zulhulaifa tana nisa da Makka kusan kilomita 420. Sanan Juhfa kuma ita ma ta baude da Makka, mikati 'yan Sham kenan da 'yan Turkiya da 'yan ƙasar Misira da 'yan Maghrib da wasu ƙasashen Afirka da ke biyuwa yankunan Masar suke zuwa aiki hajji, balle mutane da ke bi hanya a sallaka ruwa, wannan wajen suke dokan mikatinsu. Ya ce tsakanin wannan mikatin kuma da Makka kuma kusan kilomita 186 ake samu tukunnan ayiya a kai. Wai wannan wajen yanzu ana yi suna Rabigh, sunan wannan mikatin kenan a wannan zamani da muka samu kawunan mu a ciki. Sani mikatin 'yan Yaman kuma, su mafi yawancin da suke nan babu wasu kusa da su, sai dai wanda ya sallake ruwa ɓangaren Somaliya da su Jibuti ya iya biyo wannan ɓangaren nan. Wai su ma Yalamlam nan suke dokan mikatin su. Wai tsakanin Yalamlam da kasan Makka kuma kilomita 120 a tsakanin Yalamlam da kasan Makka. Sani ya ce Yalamlam kuma yanzu ana yi mata suna As-Sa'diyya, As-Sa'diyya. Sani mu zo kuma Karn Manazil, ya ce mikati na ahlu Najd, mutan Taif da mutan Riyadh da mutan Asir da sauransu baki ɗaya. Wasu ma mikatin su zamanin nan ana ce da wajen nan Asilul Kabir, wajen suke dokan niyya. Wai tsakanin wajen mikatin su na zuwa Makka kuma kilomita 75, tankar suna kusa. Mikatin mutan Madina ya baude sosai daga barin Makka, shi ke da nisa daga barin Makka. Sannan Zatu Irq kuma na mutan Iraki kuma, don kai lissafi shi ma kilomita 100, shi ma na ce wajen nan Ad-Darbiyya a wannan zamanin, wai kilomita 100 daga kasan Makka zuwa wajen wannan mikati. Sannan duk wanda mikatin ke bayan shi ya fi kusa da Makka da mikati kuma, Wannan mutanen za su ɗauki niyyan hajji da umaransu a yankunansu, a masugunansu, a mazauninsu, su je Makka su yi umra, ba sai sun koma baya wajen mikati sun ɗauko niyya ba. Malam ya ce, na hukuncin wanda ya wuce a mikati bai ɗauki niyya ba, sai ya gano kamar a inda na kan ga na bar wajen mikati baya, ni kuna da niyyar hajji ko umra. Malam ya ce idan zai iya komawa mikati ya ɗauko niyya, to ya koma mikatin nan ya yi harama ko ya yi niyya daga wajen sannan ya sake dawowa. Amma idan ba zai iya komawa ba, to lokacin yanka ta kama shi, dole zai yanka ya tunkude wannan kuskure da ya yin. Sannan Malam ya ce wayanda kuma mazauninsu ko a gidajensu da garuruwansu ya bauɗe daga barin wayannan mawakitin nan, tanka sun fi kusa da Makka da mikatin, kamar wanda ke tsakanin shi da Makka kilomita 50 ko 40 ko 20, shi ya fi kusa da Makka da mikatin nan. Malam ya ce ba daman ya koma baya mikati da ko niyya, shi zai yi niyyan umra ko hajji tun daga gidansa, sannan ya kama hanya ya tafi a kasan Makka. Sannan Malam ya ce na uku, wai duk wanda ya wuce waje daga cikin wannan mikati guda biyar da muka ambatan ga, ko da ba mutumin yankin ba ne, zai iya ɗaukan ihraminsa ko ya niyyar hajji ko umra daga wannan ɓangaren. Sannan kuma game da wanda ke biyowa a jirgin sama, balle zamanin da mafi yawancin alhazai ana sauka ne a kasan Jadda. Malam ya ce wanda zai biyo jirgin sama, in dai ɓangaren Jidda ne, mikatinsa yana bayan matar. So shi akwai bukatan wannan mutum idan zai shiga jirgin zai iya wanka, ya saka kayan ihraminsa ko ya yi shiri. In aka kusa wajen mikatin nan, mafi yawanci ana shela a yi announcement cewa an kusa kai wajen mikati. To akwai bukatan shi ma tun da an kusa kai wajen mikatin nan, idan an yi shelan lokacin shi ya yi niyya, labbaik Allahumma hajjan, labbaik Allahumma umra, idan niyyan shi yana cikin jirgi. So shi yana sauka jirgi, shi ya nufi shiga Makka, ya je idar da aikin umransa ko kuwa aikin hajjinsa. Sannan Malam ya ce ga abin tambaya, man tawajjaha ila Makka wa lam yurid hajjan wala umra, wanda ya nufi zuwa Makka amma shi baya da niyyan zuwa aikin hajji wala umra, la'alla ya ji harkan kasuwancinsa ne ko wani buƙata ne kai shi Makka. Malam ya ce ba dole ba ne ya je wani mikati ya je ɗauki niyya ko a ya je da umra tukunna ya je biya bukatan shi. Zai iya shiga Makka ya biya bukatan shi ya kare ya fito, ba da ya je wasu al'amura ko wasu ayyuka na mahajjata ko na masu umra ba. Sannan malam na tambaya na cewa anwa'un nusuk, wai dangogi ayyuka na hajji. Tanka hajji muna da aikin hajji iri uku. Muna da tamattu, muna da qiran, sannan muna da al-infirad ko al-fard. Malam ya ce mafi saukin aikin hajji shine aikin hajji at-tamattu. At-tamattu tanka mutum ya hada tsakanin hajji da umra, amma da hutawa bayan ya idar da umransa, zai cidda ihrami, ya yi abin da ya ga dama, abin da kowane mutum ke zai yi, ya jira yawmut tarwiya rana ta takwas kenan, ya kuma saka ihrami ya je Mina. Sannan na biyu kuma alkiran. Mai kirani kuma yana hada tsakanin umra ne da aikin hajji, amma shi ba zai huta a tsakaninsu ba. Kuma daga sharati kuma ya zamo ya zo da abin yankansa tun daga garinsa, ya jawo abin yankansa ya zo da shi a kasan Makka kuku a kasan Mina, dole ya zo da abin yankansa. Sannan na uku kuma wanda al-ifrad kenan, wanda zai kadaita wannan ibada da yin aikin hajji kawai ba da ya kara umra ba. To shin zai shigo da niyyar hajji kawai ne, zai tawafin, zai yi yin sa'ayinsa, sannan ya ciru zuwa Mina ranar tarwiya, zai saura a cikin ihraminsa, kuma wannan babu wani yanka a kan shi. Amma ga mai tamattu'i da mai kirani akwai yanka a kansu. Don me yasa? Don sun hada tsakanin ibada guda biyu suka yi, umra da aikin hajji. Amma mai ifrad babu yanka a kan shi. Ina ji nan da mu sayar da wannan halaka. In Allah ya kai mu gaba na gaba, insha Allah za mu dora ta inda muka tsaya. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey.